Yanzu duniyar musulunci a yanzu ba abin da ya dame ta kamar ɗagawar Banu Isra'ila. Wannan ƙasar ta Isra'ila wadda aka sa mata wannan suna, jabbarancin da take a duniya ya yi kusan ya fi abin da Fir'auna da ya yi mata. Waɗannan mutanen su ne fa waɗanda Allah ya musu gata, saboda su aka zo nan ruwan aka tseratar da su, aka ‘yanta su. Da suna matsayin bayi makaskanta, har su da kansu suke cewa, shin yanzu akwai ranar da za mu samu sauƙi? Suna cewa udina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Annabi Musa yana rarashin su, yana cewa asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard fa yanzura kaifa ta'malun. Gashi istakhlafahum fil ard wa yanzuru ma za ya'malun. Amma unzur ila ma abunan, unzur ila a'malihim al-khabitha ash-shani'a. Me zaka iya cewa yanzu don Allah akan Banu Isra'ila a yau da Banu Isra'ila a da, irin abin da Allah ya musu, ya sa aka tsaga teku domin su? Allah ya ce wa idh faraqna bikumul bahra, da su aka yi wannan. Sannan kuma Allah fa anjaynakum, Allah ya tsirar da su. Wa idh anjaynakum, wa idh an abun nan Allah, wa idh najaynakum min ali fir'auna, Allah ya tsirar da su daga Fir'auna. Amma yanzu ga abin da Banu Isra'ila suke. Na tabbatar akwai magana a bakinka.
To, a'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ni da farko ina nuna farin ciki na da jinjina ga shi mai girma Prof namu wanda ya kawo ziyara wannan ƙasa mai albarka, kuma mun sharrafu ƙwarai da ziyararsa. Akwai abubuwa da yawa na darussa da aka amfana da abubuwa na ƙarin samun exposure da experience haka. Wato ni abin da zan ce a taƙaice a wannan tsayuwa mai albarka shine lalle a cewa mutane su gane, su fahimta, kuma abu na farko da ake buƙata shine yaƙini zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Allah zai iya canza dukkan wannan zalunci da ƙalubale da yake faruwa. Me ake buƙata? Yaƙini. Yaƙini kuma irin na Annabi Musa da Allah subhanahu wataala yake faɗa, falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Suka ce mun shiga uku, shikenan tamu ta ƙare. Annabi Musa da yake yana da yaƙini da Allah sai ya ce qala kalla kalla wallahi thumma alfi kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Lalle ubangiji na yana tare da ni, ba zai ƙyale ni na wulaƙanta ba. Sai Allah ya kawo masa ɗauki na gaggawa. Al'ummar mu muna buƙatar komawa zuwa ga Allah, ya'ani taubatan nasuhatan, zuwa ga ubangijinmu mai rahama mai jin kai, har walatan cikin gaggawa, sannan kuma tare da ƙasƙantar da kai da kuma yaƙinin cewa Allah ba zai tozarta. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Wannan shine sunna ta Allah maɗaukakin sarki. Wannan zalunci kuma da wa'annan mutane suke yi yanzu a ƙasashen duniya shine wannan butulci ne ga Allah. Kuma dama duk butulu, ko mutum da mutum aka yi butulci, zai yi wuya ka ga mutum ya yi nasara. Balle ka yi wa ubangijin da ya 'yanta ka, ka masa butulci, ya maka ni'ima ka masa butulci, ya kare ka daga bala'i, ka zo ka saka wasu cikin bala'i. Me kake tunanin sakamakonka a wajen Allah? Shi yasa Allah a Qur'ani da ya tashi sai ya ce wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. A wata ayar ya ce wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Allah ya ce fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun.
Tahsabanna Allah
mukhlifa wa'dihi rusula inna Allah azizun ya abin yake yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar wa tara al-mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar. ولا تحسبن الله غافلا أما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. Allah ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa anzirin nas yawma ya'tihim al'azabu fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal. Tuba nake To wayannan da ayoyi ne da darussa da kuma ya kamata a ce an kiyaye su.
saka da alkhairi.
Tunda Prof yana nan, mu dama muridai ne, abinda duk zamu faɗa na san ya gama faɗa mana.
Gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske.
Kawai dai tarbiyya ce irin tashi da ƙauna da yake mana yake ta so ya
Allah ya yi sakayya alkhairi gare ka kai Dr. Ali da kuma Abokinmu Dr. Abdulrahman, ƙwararren likita, kuma da shi Sheikh Ahmad Aliyu Ahmad, wanda duka muka zo wannan wuri. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Muna masu yin fatan alkhairi ga dukkan masu sauraro. In Allah ya yarda, sai mun dawo gida kuma za a ci gaba da gashi daga inda aka tsaya.